San na fi ka, saboda magana ma baka santa bani na fito maka da ita. Ba wani bayani da zaka iya cewa ka ƙwace Ibnu Taymiyya. Abinda duk zaka halatta wa Ibnu Taymiyya a can shine wancan maganar, shi nashi yafi hatsari. Shehu Tijjani ba gurin da ya ce Salatul Fati tafi Qur'ani. Shi ga Ibnu Taymiyya mun karanta ɗaya, ya ce wa kadhalikal azkarul mashru'a, ya ce kaman mislu ma yuqalu inda sama'in nida'i, addu'ar da zaka yi in ka ji kiran sallah, wa dukhulul masjidi, da addu'ar da zaka yi in zaka shiga masallaci, wal manzil, ko in zaka shiga gida, wal khuruj minhuma, ko addu'ar da zaka yi in zaka fita daga masallaci ko gida, wa inda sama'id diki, da addu'ar da zaka yi in ka ji zakara yayi cara, wal humri, ko in ka ji jaki yayi kuka, wa nahwi zalika, da addu'o'i makamantan wannan, afdalu min qira'atil qur'ani, dukkan su sun fi karatun Qur'ani. Faddal, zo kai mana bayani. Kar ka ce mun karanta baka gane ba, rubuta maka muka yi. Mujalladi na 6, juz'i na 11, shafi na 228. Dole sai ka gane duk tsiyarka. Me hukuncin Ibnu Taymiyya? Arne ne shi, kafiri ne shi, mushriki ne shi, ya fifita wasu addu'o'i akan Qur'ani? Oho dai kai zaka gaya mana, mu ba mu yi hukunci ba, mun bar maka kai.
Masha Allah, yanzu za ku tabbatar da suwa suke ƙaunar annabi da gaske, sannan suwa suke ƙaryan ƙaunar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, waye koyar da addu'ar da za a yi idan an ji kiran sallah? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Waye koyar da addu'ar da za a yi idan za shiga gida ko idan za a fita gida? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Waye koyar da addu'ar da za a yi idan za a shiga masallaci ko idan za a fita masallaci? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Waye koyar da addu'ar da za a yi idan an ji kukan zakara ko idan an ji kukan jaki? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai Ibn Taymiyyah ya ce kada wani ya ce zai ci wa annabi gyara. Annabi ya ce idan an ji kiran sallah a ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma har zuwa ƙarshe. Ya ce to kan wani ya zo ya ce zai wa annabi shishigi a lokacin, ya ce wa shi zai karanta ayoyin Alkur'ani ne. Annabin da Allah ta'ala ya saukar wa Alkur'ani a lokacin ba Kur'ani ya ce a karanta ba, inna ma ya koyar da addu'a na musamman wanda za a karanta idan an ji kiran sallah. To Ibn Taymiyyah ya ce kada wani ya ce zai wa annabi shishigi, zai wa annabi wato gyara. Lallai a tsaya akan abin da annabi ya koyar, a karanta wannan addu'an a lokacin ya fi karatun Alkur'ani, domin ba Kur'ani annabi ya koyar ba. Haka ne idan mutum zai shiga gida ko idan zai fita gida, kada ya ce shi zai ci wa annabi gyara, zai karanta ayan Alkur'ani ne yayin shiga ko yayin fita daga gida. Ba wannan annabi ya koyar ba. Annabin da Allah ta'ala ya saukar wa Alkur'ani, wanda ya fi kowa girmama Alkur'ani sallallahu alaihi wasallama, a lokacin ba Kur'ani ya ce a karanta ba, ya koyar da addu'a na musamman da za a yi idan za a fita gida, shine a ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Idan za a shiga gida kuma a ce bismillah walajna wa bismillah kharajna wa ala Allah rabbina tawakkalna. Wannan annabi ya koyar. To kan wani ya ce zai ci wa annabi gyara. Haka nan yayin da mutum zai shiga masallaci ko idan zai fita daga masallaci, ko yayin da mutum ya ji kukan zakara ko kuma yayin da mutum ya ji kukan jaki, kada ya ce zai ci wa annabi gyara, zai karanta Alkur'ani a lokacin. Ya karanta abin da annabi ya koyar shi ya fi, domin annabin da fi kowa sanin Kur'ani, ya fi kowa girmama Alkur'ani, annabin da aka sauka wa Alkur'ani a lokacin ba Kur'ani ya ce a karanta ba. A nan wa Ibnu Taymiyyah yake wa aiki, wani shehin sa yake wa aiki, ko annabi Muhammad? So yake lalle a tabbatar da abin da annabi ya koyar, kada a cewa annabi gyara. A nan Ibnu Taymiyyah kansa yake wa aiki ko annabi? Annabi yake wa aiki. Lalle a tabbatar da abin da annabi ya koyar, kada a ce za a ci masa gyara. To wannan maganar wannan mahaukacin ya ɗauko, yake ƙoƙari wai zai canja maganar domin ya wawantar da hankalin jahilai. To don Allah, da wannan da yake wa annabi aiki Ibnu Taymiyyah, da kuma wa'anda shehinsu ya kirkiro salati na ƙarya, Salatul Fatihi, suka ce wannan salatin da shehinsu ya zo da shi ya koyar da su ya fi salatin da annabi ya koyar fiyu. To don Allah, Suwa masu ƙaunar annabi da gaske, masu ce lalle abin da annabi ya tabbatar shi za a yi, ko masu ce ga wani abin da shehinsu ya koyar ya fi na annabi? Kada fa ku manta haukan da wannan yaron ya dinga yi a kwanakin baya domin tabbatar da wai salatin da shehinsu ya koyar da su ya fi salatin da annabi ya koyar, salatul Ibrahimiyya. To don Allah, suwa masu ƙaunar annabi da gaske? Suwa masu ƙaunar annabi da gaske? Kai, salatin da shehinsu ya koyar da su ba su ce ma kaɗai ya fi salatin da annabi ya koyar ba, suka ce ya fi Alkur'ani so 6,000. Duk wannan haukan da yake don kare wannan maganar ne na ƙarya wanda suka yi, suka ce wato wannan salatin nasu na bogi karanta shi so ɗaya ya fi karanta Alkur'ani so 6,000. Wannan maganar yake ƙoƙari zai kare, shine je ɗauko maganar Ibnu Taymiyya da yake ƙoƙarin tabbatar da sunnar Manzon Allah, ya zo zai canja maganar domin ya wawantar da hankalin mabiya. Bai san cewa kansu yake tonawa asiri ba. Lalle faɗa suke da duk wani abun da annabi ya koyar, domin ya tabbata a nan yana faɗa da addu'o'in da manzon Allah ya koyar ne na me, na yayin da aka ji kiran sallah, ko idan za a shiga gida, ko idan za a fita daga gida, za a shiga masallaci ko za a fita masallaci, ko idan an ji kukan jaki ko kukan zakara. Kun ga a nan ƙoƙari yake mai ya faɗa da waɗannan addu'o'in da annabi ya koyar domin kare maganar shehinsu na ƙarya, maganar shehinsu na zalunci, wanda yake fifita salatinsu akan Kur'anin Allah mai girma da ɗaukaka, amma bai san cewa tona wa kansu asiri suke yi ba. Muna fata Ubangiji Allah tabbatar da mu akan sunnar ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji Allah kare mu da bidi'a. Ubangiji Allah muke roƙo kyautata mana ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.